Tafiya mabuɗin ilimi. Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Tafiya Mabuɗin Ilimi. Kamar kullum, shirin yana tattaunawa ne da baƙi mazauna ƙasashen waje, walau maza ko mata, domin su ba mu labarin yadda suka tsinci kansu a wannan tafiya da suka yi. To kamar kullum dai, yau ma shirin namu ya tattauna ne da wata mata mai suna Bilkisu Idris, inda ta ba mu labarin yadda ta tsinci kanta a farkon zuwanta na ƙasar Saudiya da kuma yadda rayuwa ta kasance mata da irin nasarar da ta samu daga baya. Ku biyo mu zuwa cikin wannan shiri ku ji yadda ta kasance tare da mu da ita. Malama Bilkisu, assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin alaikum salam. Ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya, ya ƙoƙari, ya aka ji da jama'a.
Sunana Bilkisu Idris, mazauniyar ƙasar Saudiya, amma ni 'yan Najeriya ce kuma 'yar jihar Kaduna, 'yar Rigasa. So ina so zan yi ma yayata, 'yar uwata Hajiya Fatima wani ɗan gyara akan maganan da ta yi, so akan Larabawa da take bayani akan cewa a daina cewa ba sa ba da abinci, ƙarya ne, kaza kaza, ana zubar da shi a bola. Tabbas ana zubar da abinci a bola, ba ba a zubarwa ba. So amma me, duk inda aka samu nagari sai an samu kuma akasin haka. Don ni ta faru da ni, gidan da suka ɗauko ni daga Najeriya suka kawo ni ƙasar nan, so ba sa bani abinci gaskiya. In sun bani da rana ne, da safe in dai na ɗan sha ruwan tea haka, wata rana ma Lipton ne kawai zan ɗan dafa in sha. Sai da rana wajen ƙarfe 1 za a dafa shinkafa, saboda ita ce abincinsa ko da yaushe. So ludayi ɗaya ne ake bani. Da daddare ko sun yi abinci za su ci, sai a ce an ma manta da ni. So haka dai muka yi rayuwar mu ta tafiya, kuma ya kasance bani da gurin zama tunda aka ɗauko ni aka kawo ni kicin ne nake zama, nan zan yi sallah. So idan na je ni wanka na dawo, nan ne zan canja kaya, duka dai da sauran abubuwa dai. Zaman dai namu babu daɗi kwata-kwata. So sai ya kasance da na musu, kafin in musu magana dai sai na fara yi wa agent ɗina magana akan yi musu magana su gyara irin dai abubuwan da suke mun. So sai ya ce shi ai kuɗin ma da ya kashe ya kawo mu, don shi ya kawo mu, ba su biya shi ba, menene da menene. So don haka ni in ce su maida ni kamfani, in ce su maida ni kamfani. Na ce to shikenan, babu damuwa. So da na musu magana su maida ni kamfani, lokacin wata na 3 kenan, sai suka ce ba za su maida ni kamfani ba, sai dai su maida ni gida. Na ce a'a, ai a hannun kamfani suka anshe ni, ya kamata su maida ni hannun kamfani. Suka ce ba za su iya maida ni hannun kamfani ba, sai dai su maida ni gida. So nan dai muka tara rigima da su haka, mun dai dan fara rigima da su haka. Na nuna ni sai dai su maida ni kamfani. Sai suka ɗauke ni akan suka je za su yanka min ticket a maida ni gida. Da dai na ga da gaske suke, sai na ce to su yi haƙuri, zan ci gaba da zama da su. So muna nan muna nan, sai na yi magana gida akan halin da nake ciki. Sai aka ce akwai wata baiwar Allah da take idan kamar mutum baya jin daɗin gidan aiki haka, tana zuwa ta ɗauko shi. So nan dai hanya hanya dai, wannan a faɗa ma wannan, a faɗa ma wannan dai, Allah ya sa aka haɗa ni da ita. Wata kan maman mu ta halin yanzu kenan, dan ta zame mana uwa, ta zame mana uba a ƙasan nan. Dan yanzu ba mu da kowa da ya wuce Allah da yake duba mu sai wannan baiwar Allah. So sai na yi mata magana. So sanda na cika wata 4 da kwana 1, so shine aka ɗauko ni daga gidan aka fito da ni. So da na zo zan fara aiki a Lakefi na ranar kwana na 2 da fitowa daga wancan gidan da aka kawo ni na farko. So da na je gidan, ina zuwa ta nuna min abin da zan yi. So na dai haka, gida ne ya cika da bola, kwanuka sun yi tsutsotsi. In ka ga gidan ko, wallahi tallahi Malam Saminu, abin babu kyan gani. Wani ko a Najeriya aka ce mutum ya je wannan ya yi aiki a wannan gidan, wallahi ba zai iya shi ba.
Ba zai iya ba saboda gidan mugayen ƙazamai ne. So ga ta kuma da samari, matan zagada zagada, ga kuma yara yanda ka san 'yan biyu, wasu na bin wasu wajen su huɗu, wasu na bin wasu, wasu na bin wasu, wasu kai ɗaya haka, haka yaran suke. So nan ma na dai je, da yake da rana ne aka kai ni, na dai aiki na zuwa yamma zuwa dare babu abinci. Garin Allah ya waye nan ma babu abinci. Su kansu ban ga sun dafa ba, don ni ban ga wani alamun ko da gishiri a cikin wannan gida ba, kuma ba wai sabon gida ba ne, balantana in ce ko yanzu suka dawo. So sai wani ruɓaɓɓen kubus wanda ya fara lalace, ya fara hunhuna a jikin shi, shi na ga 'ya'yan suna ci, wanda shi ma guda biyu ne kawai. Sai kwalin lemu da suka aje, shi 'ya'yan suke wuni sha, shi suke wuni sha. Aiki nake, aiki nake, babu abinci. So washe gari yayi na mata magana, sai dai ta ce wai in yi aiki. Tun dai ina iya aiki na har na zo na kasa, na kira wadda ta kawo ni, ta ce to shikenan ba ta nan, idan ta dawo za ta zo ta ɗauke ni. A haka dai a lalace wallahi sai da na kwana 2 a gidan nan kuma babu abinci. So aka zo aka kawo wata aka ɗauke ni. Na zo gida nan dai har da ma ɗan ciwo na yi kwana na 5 a gida, gidan ita maman mu kenan. So da na ji sauƙi shine aka ɗauke ni kuma aka ƙara kai ni wani gida. To alhamdulillahi gidan da aka kai ni ba ni da gaskiya matsala dai haka. So don matan ita ba ruwanta, kawai ni da garin Allah ya waye zan tashi in yi abin da nake yi mata, abin da ta nuna min zan yi mata in yi in gama. Ta kuma ce duk abin da nake so in ci in dafa ba sai na tambaye ta ba. So kuma in ta yi girki bai hana ta bani. Wallahi bai hana ta bani. In ma ta ban wata rana bana ansa, ta ce min me yasa in ta bani abu bana ci. So haka nan dai rayuwar mu ta ci gaba da tafiya har ne wata 5 a wannan gida. Kaga wannan gida ba zan sa su a jam'i in ce ai duka Larabawa haka suke ba su da kirki, ko dan kuma na ji daɗin wannan gida in ce wai duka haka suke suna da kirki ba. Tunda wancan kaga gida biyu na baro su babu abinci, babu walwala, sabulun wanka ma gidan farko gidan kamfani wallahi daidai da sabulun wanka na in ya ƙare na yi mata magana wallahi sai in fi sati 2 bani da sabulun wanka. Wanda duk a ƙasa ta iya wuya iya talauci wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne, na rame na baƙi, wanda a gida ma kafin in zo na fi haka kyan gani. Na fi haka kyan gani kafin in zo. So kaga zancen ta ce wai ƙarya ne ana zubar da abinci, mutane su bar cewa babu abinci, to wallahi ta bar ƙaryata wannan, dan ni ta faru, ya faru a kaina ne, an mun na kuma gani. Don haka dole ne in ƙaras kuma in mata gyara sabida gaba. So ita dai kawai ta gode ma Allah na cewa bata taɓa fuskantar wannan irin matsalolin, Allah bai sa ta je wannan gidajen ta fuskanci wannan matsalolin ba. To mu ma ɗin dai da muka fuskanta yanzu komai Allah ya sa ya daidaita, muna yi ma Allah godiya kullum kuma cikin gode masa muke duk wuya duk rintsi. Muna gode wa mahaliccin mutum da shi ya yi mu, komai ya same mu muƙaddari ne daga Ubangiji. So kuma zancen da ta ce shi ma an ce mazan su 'yan iska ne, wa ya mutu wa ya tashi, shi ma wannan fa ana samu, ba wai ba a samu ba, wallahi akwai. Shi ma hakan ta so ta faru da ni, Allah dai ya tsare ya kiyaye ya kuma kare. So shi ma wannan tabar cewa ba haka ba ko wani abu. Maganan kuma iyayen gawalai gaskiya kan mu ya kamata mu riƙa yi wa kanmu adalci, saboda ko banza iyayen gawalan nan da suke kai mutane sun haife mu, ko in ce sun yi jika da mu. So bai kamata a ce muna zagin su ko muna faɗan wasu mugayen maganganu a kansu ba. Ba dai zan ce duka ba, tunda kowa halin wane da wane ba ɗaya ba ne. So amma me mafi akasari dai abin da aka fi kenan a riƙa zagin iyayen gawalai, duk da dai su ma da nasu, ba wai ba nasu ba. Me da nasu? Kin ɗauki yarinya kin tura ta gidan aiki, ke kanki baki sanya gidan nan yake ba, ita kanta bata sanya yake ita da aka kai. To haka neman yake, wanda idan ta je ta ga akwai wata matsala, wani zuwan ka kenan zaka fuskanci wata matsalar da aikin ma naka ba zai yiwu ba, kawai abin ma dai sai a hankali ne. In ka kira waya ya kamata a yi musu magana, idan na gyara ne a gyara, idan kuma ba ma na gyara ba ne.
Kawai a ɗauke ka a wannan gurin. So sai su nuna su sun ansa kuɗin gawalancin nan da ake basu, don haka ba za su ɗauko ka ba. Matuƙar kana son ka fita, sai dai kai ka biya wannan kuɗin. Kai da zuwanka kenan ba kai aiki ba, ko kuma in ma ka yi aikin kwana ɗaya, kwana biyu, kaga abin ba zai yiwu ba, ba za a baka da wannan aikin uban aikin da ka sha ba. To sai kuma ana neman ka biya wannan kuɗi da aka kawo ka su suka bada. So kai kuma kai za ka biya bayan wahala aikin da ka sha, sannan matuƙar kana so ka fita. So ka ga wannan gaskiya ba adalci ba ne, wanda ya kamata su ma iyayen gawalai, ƙasan mu ɗaya, ko ba ko me ake cewa, ko banza wata ran za mu haɗu idan mun bar nan, ko banza za mu haɗu a gida. Ya kamata a ce sun tsaya sun duba su san mu 'yan uwansu ne, su riƙa mana adalci. Duk da dai su ma su idan aka kai su aikin ba wai matsala ba ne, kawai wata za ta je ne ta ce wai tsarin gidan ita bai mata ba, ko ba kayan ciye-ciye ko wani abu, ko 'ya'ya sun yi yawa, ita ba za ta yi aiki ba. To gaskiya ana samun wannan, kuma ya kamata mu san nema muka fito, shi mai nema sai ya yi haƙuri. Duk inda aka ce kana ƙarƙashin wani, so kuma idan kika duba ba ko a cikin ɗakin ki kike, dole ne sai kin yi haƙuri, sabida mai ƙarƙashin wani kike, dole ne sai ka yi biyayya. To ka gani, idan mutum ya sa ma ran shi nema ya fito, to zai yi aiki, zai kuma tsaya ya mai da hankali ya yi abin da ya kawo shi. Don mutanen nan wallahi idan muka ce za mu biya tasu, wallahi ba za mu yi aiki ba. Da duk wanda ka gan shi ya zauna a ƙasan nan yana kuma neman kuɗinsa, zuciyarsa ɗaya tsakanin shi da Allah, to wallahi tallahi yana da haƙuri. Don idan mutum bai da haƙuri, ba zai taɓa iya aiki da su ba, ko na wata ɗaya, ko na wata ɗaya mutum ba zai taɓa iya aiki da su ba. Saboda wallahi tallahi mutanen nan mugayen mutane ne na inna naha. In gaya maka, sun wuce inda kake tunanin, sun wuce tunanin mai tunani ma. Wallahi Malam Saminu, in na ce zan tsaya ko in ce za mu tsaya ni da 'yan uwana da muke ƙasan nan irin faɗan abubuwan da suke, wallahi ban san ranar da za a gama faɗansa ba. Wallahi ban sani ba, don wani abun ma idan ka ji, wallahi za ka ce ƙarya ne, wanda sai wanda ya zo ƙasar ya kuma zauna da su, wanda ana gaya mai zai ce eh wallahi na sani za su aikata, ai halin su ne, za ma su yi fiye da wannan. So ka gani, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa mu dace, shige mana gaba a dukkanin al'amuranmu. Wanda kuma wani matsala kuma da 'yan uwanmu suke yawan samu shine, kaga akwai wata 'yar uwata da suka ɗauko ta suka kawo ta ƙasar nan, wallahi gidan da ta je ba sa bari ta yi sallah. Malam Saminu, ba sa barin ta ta yi sallah. In kaga ta yi sallah, to sai dai ta haɗa ko azahar da la'asar, ko mangariba, ko asuba da azahar, kamar idan ba sa nan ko sun shiga baccin ƙaddara, ta je ta yi sallah. Amma wallahi bata isa ta ce za ta yi sallah a cikin gidan nan ba. To ka ga ina wannan rayuwa za ta tafi? Ina za ta tafi? Mutum yana so ya yi ɗan azumin Alhamis da Litinin, so wani gidan ba sa bari. Wallahi wani gidan ba sa bari, za su ce ba za ka yi ba, ai aiki ka zo yi. Ban ce duka ba, ban ce duka ba, amma da yawansu wallahi tallahi yanda ba su damu da addinin ba, haka su ma ba sa so kai ma ka yi ka zama kamar su. Don akwai gidan da wallahi sai ranar Juma'a suke sallah, kuma musulmi ne, ba wai ba musulmai ba, musulmai ne, ba wai ba musulmai ba. Akwai gidan da ba sa sallah gaba ɗaya. Akwai gidan da za ka ga mata da ranta da lafiyanta za su je ba inda ba a zuwa, ba shargallan da ba a yi. So amma da ta yi alwala ta zo ta yi sallah, zama za ta yi akan kujera, sai ta ja kujera ta zauna ta fara yin sallah. Kawai sai dai ka ganta a zaune tana yin sallah. So kaga duka irin wayannan abubuwan sai mun kai hankalinmu nesa, mu sa mu ranmu nema muka zo yi, in dai abu bai shafi addininmu ba. Tunda mu dai gaskiya 'yan Najeriya iya gwargwado alhamdulillahi muna da son addini. Wallahi duk yanda muke kallon kanmu, wallahi tallahi mun fi su, wallahi mun fi su, alhamdulillahi. Mu kam 'yan Najeriya suna da son addini, masha Allah. To sai kuma abu na gaba shine da ta yi magana da aka ce maganan akwai 'yan iska haka da sauransu. So tabbas su ma akwai su.
Dan ni gaskiya irin ma abubuwan da na gani gaskiya suna ma ɗaure min kai wani lokaci. Dan ni gaskiya in ba da don ma kar in ce ka in faɗa ba daidai ba ko me ni ko dan ban zauna irin wajejen gurin nan ba, gaskiya in ce abin ma da mutanen mu suke yi a nan wallahi ba sa yin shi a gida. Irin shashancin da suke yi a nan mazansu da matansu, wallahi tallahi Malam Saminu, sai in ce maka ba sa yin shi a Najeriya. Ba sa ma yin shi a Najeriya, saboda wallahi abin idan ka gani sai dai kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina so in jawo hankalin 'yan uwanmu mazauna ƙasar nan da muke tare da su a nan su sani cewa fa duk wani saɓo da ka yi shi a ƙasar nan ba kamar a ƙasar ka bane, sai an ninninka maka shi. So ya kamata a ce ƙasar nan da muka zo nema muka fito yi, kuma wannan kamar mun samu wata dama ce kuma ta bautawa ƙara kusanci da mahaliccinmu, saboda me? Duk abin da kai na lada za a ninka maka, idan kai na zunubi za a ninka maka. To me zai hana mu koma ga mahaliccinmu mu ta roƙon shi Allah ya yaye mana laluran ma da take damun mu a ƙasarmu da mu kawunanmu. To Allah dai ya taimaka ya samu dace. Idan aka ce za a tsaya faɗan ma yanayin matsalolin abin da ke faruwa a ƙasar nan, wallahi tallahi za a daɗe, za a daɗe, za a daɗe ba a kawo ƙarshen maganganun ba. Kawai sai dai a faɗi abin da ya samu. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya taimaka mana a dukkanin al'amuranmu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya kuma ɗora mu a kansu. Su kuma ku kuma Ubangiji ma Allahu ya ɗora ku akan maƙiyanku, ya kuma ƙara ɗaukaka ku, ya sa ku fi haka. Allah Ubangiji ya tsare ya kare da mu da ku gaba ɗaya. Ma'assalam.